Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa wani sabon shiri inda muke bayani akan yadda mai ciwon siga zai yi azumin watan Ramadana a cikin ƙoshin lafiya, waɗanne irin matsaloli ake iya samu, kuma ta ya za a gane su, kuma me ya kamata, wane mataki ya kamata mutum ya ɗauka. So a wannan karan za mu yi bayani ne akan to idan aka tantance mai ciwon siga, so aka tabbatar cewa ba shi da matsala, zai iya yin azumi. Akwai hanyoyi da dama da ake yin wannan, wanda har ta amfani da abubuwan da na yi bayani a baya akan iya rarraba masu ciwon siga da suke tunkarar yin azumi gida uku. Akwai wanda suke da matuƙar haɗari na samun matsaloli wanda ake kira high risk. Akwai waɗanda suke tsaka-tsaki waɗanda ake kira moderate risk. Akwai wanda kuma suke kusan haɗarin samun matsaloli ɗin kaɗan ne wanda ake kira low risk. To saboda haka, haka za a rarraba shi mai ciwon siga bayan an tantance shi ko bayan an tantance su. To kuma kowane mataki yana da irin shawarwarin da ake bayarwa, kama daga a ba mutum shawarar ma ya bar azumi ɗin zuwa ga kuma a ce zai iya azumi, to amma kuma ga wasu matakai da ya kamata ya ɗauka. To saboda haka idan misali aka tantance mutum kuma zai iya yin azumi, to waɗanne matakai ake ɗauka? Mataki dai na farko shine akwai ilmantar da mutum akan wasu wato ɓangarori na shi kansa azumi ɗin da kuma matakan da ya kamata ya ɗauka. Waɗannan ɓangarori sun haɗa da abin da ya danganci cimaka, sannan da zancen motsa jiki. Kamar yadda kuka sani, shi ciwon siga ana tafiyar da shi ne ta hanyoyi uku. Akwai zancen cimaka ɗin, akwai motsa jiki, sannan kuma magunguna. To saboda haka da azumi ma a tafiyar da ciwon sigan kusan abu ɗaya ne. To saboda haka shi ma wannan za a yi wa mutum bayani a kansa. Sannan akwai zancen gwaji akai-akai, kamar yadda ake a lokacin da ba azumi ba, haka a cikin azumi ma ana buƙatar mutum yana yin gwajin siga akai-akai. To sannan akwai zancen yaushe ne mutum zai iya karya azuminsa domin wata matsala ya yi maganinta kar ta yi zama ta kai matakin da za ta sa ya jigata. To wannan shi ma za a yi wannan bayani. To sannan na ƙarshe kuma shine, shin idan mutum ya kasance ya cancanta ya azumi an tantance shi, to kuma yaya zai yi da zancen magungunansa da yake sha domin ciwon siga ɗin? Zancen ko a rage ko a ƙara ko a maye gurbin wani da wani da sauransu. To za mu ɗauko wannan matakai ɗaya bayan ɗaya mu yi bayani a cikinsu, a kansu. To kamar haka. To yanzu dai zancen abinci. Na farko dai, duk wanda yake da ciwon siga kuma ya ƙudiri niyyar yin azumi kuma an tantance shi zai yi azumi ɗin, to lalle zancen sahur ya zama dole a wajensa. Saboda ba a son mai azumi ya ce zai yi ɗore, wato ya kasance bai yi sahur ba kuma ya tunkari yin azumi. Domin kamar yadda muka sani, in hakan ta kasance to akwai yiwuwar sigansa zai yi ƙasa sosai har ma ya ƙasa da abin da jiki yake buƙata. To saboda haka wannan shi ita ce shawara ta farko. Sannan shawara ta biyu kuma shine a yayin da mai ciwon siga zai azumi ana buƙatar ya ɗan ci wani abu da sahur, ya ci ɗan wani abu mai ɗan nauyi wanda zai riƙe shi har zuwa lokacin da za a yi buɗe baki ɗin. Masana a wannan ɓangare na cimaka sukan ce a ci abubuwa kamar su nau'in abinci wanda yake mai bada kuzari, kamar su shinkafa, kamar su masara, kamar su gero, kamar su cocoa oat, da sauransu, waɗanda kamar su tuwo. So waɗanda dai za su ɗan riƙe mutum yadda ba zai iya kai azumi ba tare da wata matsananciyar yunwa ba. To za mu ɗora a kan shiri na gaba a kan sauran ɓangarori da suka shafi cimaka ɗin. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.